Shiga siyasa, to sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Sai dai siyasar, in siyasa da ake nufi siyasa ce, don me za a ce malami bai zai shiga ciki ba? Ko dokar Najeriya ta ce sai wanda ya sakandare, sai wanda ya yi mai, sai wanda ya yi karatu yana da sakandare ko digiri ko menene, ba haka bane ba? To balle ilimin addini, shari'a, ilimin addinin musulunci. To sai dai siyasar ta kasu kashi biyu. In kuna nufin siyasa da siyasar da aka fata akan yaudara da cin amana da ƙarya da zamba da menene da menene, gaskiya bai kamata malamai su shiga ciki ba. Sai dai in za su shiga su musuluntar da shi, amma su shiga ciki ga halin da ake ciki, abu ne aka gina shi akan ƙarya da yaudara da cin amana da zalunci da rashin mutunci da rashin girmama ilimi da rashin girmama addini. Akan haka aka yi. Kowa ce ai malamai bai kamata su shiga siyasa ba, malamai bai kamata su shiga siyasa ba, ba haka ake fada ba? To bara mu zo, bara na ja baki ku fassara. Wala yahilu lahu an yaf'ala fi'lan, kowane irin aiki. Wannan aikin akwai siyasa a ciki, akwai mulki, akwai shugabanci, hatta ya'lama hukman lahi fihi, har sai ya san me a cikin wannan aiki. Siyasa za ka yi, mulki za ka yi, shugaban kasa ne, sarauta ce ta gargajiya, noma za ka yi, duk abin an ya fa'ala fi'ilan na kira fi siyaq na duk wani abin da za ka yi baya halatta ka yi sai ka san hukuncin Allah. In ka yi baka san hukuncin Allah ba, ka yi haramun, ba za ka taba cin nasara ba iya rayuwanka. Ka fi kowa zafi, ka fi kowa sanyi, ka fi kowa dabara, ka fi kowa tsafi, ka fi kowa yin abin da za ka yi, wallahi ba za ka ci nasara ba.